Jama'a, assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Habu Sani PSC na farautar da kuma kama duk wasu ɓata gari wanda suke yawo a jihar Kano suna kwacen wayoyin mutane ko kuma su wa mutane sata. Ubangiji Allah ya bamu nasara, 'yan sandanmu na Operation Puff Adder, wato kankace kwabo, a ƙarƙashin jagorancin OC Antidiba SP Bashir Musa Gwadabe suka kama wannan matasa guda biyu. Wannan na gaban direban Adaidaita Sahu da abokinsa, wanda suka ɗauko wannan wuƙa suna yawo da ita, wanda in mai tsautsayi ya hau su masa ƙwace. Wanda sun fito sun zo wajen Yusuf Maitama Sule University, suka ɗauki wasu 'yan mata guda biyu wanda a aji ɗaya ma suke, sabon shiga ne a wannan jami'a. Bayan sun ɗauke su, suka ƙwace musu waɗannan wayoyi guda biyu da kuke gani a hannunsu. Sannan kuma suka bi su, duk da sun kwaci wayan suke neman kama su su yi wani abu da su. Ubangiji Allah ya bamu nasara muka kama su, wanda ga su dai yanzu za su kuji daga bakin su. Me sunanka?
Aminu Yahuza Suleiman.
Shekarunka nawa?
18.
A wace unguwa kake da zama?
Ya kashe.
Wannan adai sauun na waye?
Sojan haya ne.
Wannan kuma waye a kusa da kai? Na?
Abubakar.
Wukan nan ta hannunku ta waye?
Ta sace.
To, ba mu labarin me kuke yi.
Allah mai ɗaukar su muka adai sabo da muka
Cire abin bakin. Na?
Ɗaukar su muka adai sabo da muka ɗauke su shine muka ƙwace musu wayoyinsu.
Da me kuka yi amfani?
Da wuƙa.
To, ya kuka yi musu bayan kun ƙwace?
Allah bai. Bayan mun ƙwace wayoyinsu, sai ɗaya za ta gudu, shine ta da ce ta bashi wayarta, shine ta bashi, da ta bashi na suke ta.
To, ai an ce bayan ta gudu ma kun bi ta lokacin kafin 'yan sanda su kamo ku. Kun bi ta bayan da kun ƙwace wayan ma kuna nema ku kamo ta. Me dalilin ka na kama ta?
Da na kamo ta ne ta bashi wayarta, shine ta bashi, shine suke ta.
Kai, me sunanka?
Sunana Abubakar Ahmad.
Shekarunka nawa?
Shekaru na 18.
To, irin wannan kwashen da kuke fito a dai sau nan kuke yi, kun ya kai sau nawa?
Gaskiya ba zan iya dai. Ni dai wannan dai shine dai na uku da shi.
Idan ka na uku? Kai kuma ka ya kai sau nawa?
Wallahi Allah bai shine na uku da muka yi.
In kun kwaci wayoyin, ya kuke da su?
Allah bai sai wa mi.
To, su ma waɗanda aka yi musu kwashen ga su, za ku ji daga bakinsu. Ba mu labari me ya faru?
Mun taso daga makaranta, sai muka tara a daidaita sahu, sai muka ce su kai mu Tudun Maliki. Sai ya ɗau wani a gaba ya ce zai kai shi bayan Jifatu. Yana zuwa sai ya ce zai sauka, kawai sai ya zazzaro wuƙa ya ce mu bashi wayoyinmu. Sai muka bashi, kawai sai 'yan sanda suka zo suka kama shi.
Bayan ya ba kun ba shi wayoyin kuma me yayi?
Lokacin na gudu, sai ya kamo ni ya ce in koma ciki, sai na je na bashi, sai na daɗa guduwa, sai wani ya zo ya wuce ya kama su.
To, alhamdulillahi, kamar yadda kuka ji ita kanta ta faɗa, yanzu haka kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Habu Sani PSC ya ba da umarni a mai da su babban sashen bincike da ke Bompai na wannan fashi da suka yi na wayoyi da kuma yunkurin aikata wani laifin na daban, sannan kuma da wannan ƙwace da suka yi na waya da wannan makami, wanda da zarar an kammala bincike sauran ma ana nan ana farautar su, za a gurfanar da su a gaban kotu na wannan aika-aika da suke aikatawa. Allah ya kare mu.